A yau matuƙa babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu suka fara yajin aiki domin nuna damuwa akan kuɗi da gwamnatin jihar Kano ta saka musu na sabunta lamba. Matuƙa daidaita sahu sun ɗauke kafa a titunan Kano a yau a wani salo na nuna fushinsu a dangane da harajin da suka ce ya yi musu yawa. Wasu daga cikin masu tuka babur ɗin sun yi mana ƙarin bayani akan abin da ya sa suka shiga yajin aikin a yau.
Suwana Naziru Usman, a daidai sau nake ja. Yau yajin aiki muke saboda an ce mu tirak, an ce ko wancan lokacin mun biya 18,000, 8,000 mun riga mun gama biya. An ce za ba mu tiraka, ba ba mu ba. Kuma yau an ce sai mun sabunta wata lamba ta daban ₦9,000. Muna so gwamnati ta sassauta mana, mu al'ummar jihar Kano ne, mu muka ɗora ta, muka zaɓe ta.
Yau muna yin yajin aiki saboda gaskiya abubuwan da ake yi mana ne ya ɗan yawa, kamar akan an zo an samu muna siyan kati kullum da kullum, kuma gashi yanzu an bujiro mana da wai canza sabuwar lamba da menene menene. Duk isa muka nuna mu ba mu ji daɗin wannan abun ba, muke so a sassauta mana akan shi. Wai wasu suna cewa 8,000, wasu suna cewa 16,000. Mu yanzu dai muna so dai a janye mana wannan maganar sabunta lamba ne.
A sakamakon yajin aikin da aka shiga, mutane da dama na yin tattaki, wasu kuwa na hawa motocin dakon kaya domin zuwa inda za su je. Matashiya TV ta tattauna da wasu daga cikin mutane akan yadda suka ji a sakamakon yajin aikin da matuƙa a daidaita sahu suke yi a yau.
Ba yanda za mu yi, sai dai Allah ya kyauta. Allah kuma ya kawo sauƙin lamarin, ta yi adalci. Don in ta yi adalci kowa ma zai ji daɗi.
Sunana Zainab, gaskiya ba mu ji daɗi ba. Ya kamata a shi ƙorafinsu a dawo yajin aikin nan.
Gaskiya ba mu ji daɗi ba, don ban taɓa wa ƙurƙura nan da kake gani na ba.
Ubangiji, wannan abu da muka shigo, Allah ka mu nisa da shi. Ubangiji Allah ya sa gwamnati ta taimaka mana. Wannan wahala mu daina. Ni tunda nike na kai shekara 50 a Kano ban taba shiga ba. Sai yau Allah ya kawo ni shiga. Allah ya kawo mu kuma Ubangiji Allah ya sa mu ga wucewa wannan abu lahiya.
Wannan yajin aiki sai dai a ce Allah ya sauka, saboda ita gwamnati ya kamata su fahimci juna tsakaninsu, ba don komai ba saboda su talaka, ita kuma gwamnati mai mulki ce, ya kamata ta gane ta dinga tausaya mutane, saboda wannan al'amari an takura, yau a ce wannan, gobe a ce wannan. To amma ya kamata gwamnati ta tausaya, ta duba halin da talaka yake ciki. Talaka yana cikin wani rayuwa, to amma in aka tausaya sai aga ci gaban al'amuran. Amma ku kun cije, su sun cije, to waye zai yi wannan? Ya kamata dai a yi haƙuri.
Daga ɓangaren masu tuka motocin haya da na ɗaukar kaya sun bayyana rashin jin daɗin su kasancewar su da masu adaidaita sahu aiki guda suke yi.
Nan muna Kurna yanzu babban layi. Sai wannan yajin aikin da ya da su suke ba mu ji daɗi ba, saboda sana'ar mu ɗaya ce, harkar mu ɗaya ce. Ba zai kuma a ce yau gashi mun ɓata wa gwamnati aikin ta ba. Domin Allah fasinja ne ga sana'ar a yanda suka kasance. Ana lokacin da 'yan sahu suke aiki ana ɗaukar fasinja 70 60, amma sanadiyar tafiya yajin aiki yanzu fasinja su kan suna ansa, tunda abin inda za ka kai a 100 za a yi 200 hannunka.
A motar kaya ce gani muka yan adaidaita sahu sun yajin aiki kuma mun tausaya musu, ba abin hawa, muka ce ya kamata mu ɗebo su mu kai su. Abubuwa dai ga su nan mun ga ana yajin aiki, kawai dai ba abin da za mu ce sai dai Allah ya kawo sauƙi.
Yayin da muka tuntuɓi ɓangaren gamayyar ƙungiyar masu tuka a daidaita sahu ta jihar Kano, sakataren ƙungiyar Ashiru Sallau Gabari ya ce suna kan tattaunawa akan matsalar domin shawo kan lamarin.
Muke yi a kai, amma abin da yake faruwa, kasan mu a kullum muna duba ne da irin yadda rayuwa take a kai. Abu ne wanda hukuma ta zo da shi, za ka iya ƙoƙarin ka, wani bai san abin da kake aiwatarwa a baya tsakaninka da hukuma ba. Kai kana iya ƙoƙarin ka akan a samu wata mafita ko daidaituwa, wani kuma ina kallon ba haka kake fafutuka ba.
To yanzu
Don haka mu yanzu a kan gaɓar mu,
wani ƙoƙari kuke yi domin tabbatarwa da masu kallo cewar akwai wani ƙoƙari da kuke yi a wajen ganin an sama musu sauƙi ta yadda za su fahimci?
to in Allah ya yarda a yanzu ɗin nan da kake magana da ni, mitin muke yi gabaki ɗayan mu a zaune a kan wannan matsala, yadda za a fito da ainihin nasara ko kuma daƙile shi wannan al'amari da ake.
Yayin da muka tuntuɓi ɓangaren hukumar Karota domin ji daga gare su, ba su ce mana uffan akan lamarin ba. Daga ɓangaren masana doka mun tattauna da Ibrahim Abdullahi Cedi, wanda lauya ne kuma guda cikin mahukunta a ƙungiyar lauyoyi. Ya ce wannan al'amari kuma abin dubawa ne. Sannan masu tuka a daidaita sahun suna da damar da za su iya shigar da ƙara a gaban kotu domin ganin an sama musu mafita a kai. Mutane da dama sun shiga damuwa harshen matuƙa a daidaita sahu yau a Kano, Kasancewar akwai ƙarancin ababen hawa na haya da ke jigilar mutane daga wasu unguwannin zuwa wasu. Wata sanarwa da ke yawo na nuni da cewar masu tuƙa baburin a daidaita sahu za su yi yajin aikin ne tsawon mako guda.